Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba da yan uwa, alhamdulillah mun ƙara dawowa cikin nasiha mu cikin wannan wata mai albarka. A ibadun da ya kamata mu dage a cikin su wannan watan, yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu dage da shi cikin ibada shine karatun Alƙur'ani. Saboda shi Ramadan dama watan Alƙur'ani ne. Allah ta'ala ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr, mun sauka da Alƙur'ani ne a cikin wannan wata, wato cikin lailatul qadri. Kuma ya ce shahar Ramadan zai zai fil Qur'anu hudan linnasi da sauran dai har zuwa ƙarshen aya, cewa shaharin wannan watan Ramadan shine aka sako da Qur'ani a cikin shi. Shi yasa za mu ga kakaci ta Alƙur'ani, kowa na ƙoƙari ga cewa na karanta Alƙur'ani. Shi hatta shi wanda aka saka mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna zuwa da Jibrilu duk cikin watan Ramadan ɗin nan, yana tilawa tare da Jibrilu akan wannan karatun Qur'ani. Saboda haka ya kamata mutum ya dage, akalla akalla ko mutum komai lalacin shi ya zama yayi sauka ko da ɗaya ce a cikin wannan wata mai alfarma. Saboda karatun Qur'ani nan duk harafi guda ɗaya a normal karatu, ko da cikin ba cikin Ramadan ba, kana da lada 30. In ka ce alif lam mim, kaga 30 kenan ka samu, kana lada 10. Ka ce alif lam mim, alif lada 10, lam lada 10, mim lada 10, 30 kenan. To a cikin wajen Ramadan, in kuma a Ramadan ne, Allah kaɗai ya sani za a linka maka ladaka, Allah kaɗai ya san yawanta. Saboda haka mu dage da karatun Qur'ani. Sai wata ibada ita kuma wadda ita ma ya kamata mu dage da ita, wanda mafi yawa muna wasa da ita, ita ma ita ce ainihin wato sallar tarawih ɗin nan da ake, wadda ya kamata mu dage, kada mutum ya bari ta kubce mashi. A koda yaushe yana zuwa yana halarta inda ake yi. In an ce ma idan mutum ya bi liman sallar tarawih har zuwa ƙarshe, sai da ƙarshe, sai da liman ya sallama ƙarshe sannan ya tashi, to zai samu cikakken ladan shi, kuma Allah ba zai tashi da zunuban shi ba, Allah ya hime zunuban shi. A wani hadisi yana cewa man qama Ramadan imanan wa ihtisaban gafara Allah mata min zambi. Duk wanda ya tsayuwar Ramadan, wannan tsayuwar Ramadan ba wata tsayuwa cikin dare ake magana ba, wannan tarawih ita ce ake magana. In ka yi ta wanda ake laga aka a 11 ɗin nan da ƙarshe ayi wuturi, ayi 10 ayi wuturi. To in mutum ya yi ta wannan, aka ce Allah ya yahe mashi dukkan abin da ya na zunubi baki ɗaya. Saboda haka abin da mutum ya na zunubi kau Allah kaɗai ya san shi. Saboda haka kaga kenan idan mutum ya ƙoƙari ya halarci wannan salatin na tarawih, to insha Allah ya samu abin da ake so a samu, dan an ce ana yanta bayi a cikin wannan watan, to haka yancin zai same shi. Sannan kuma mu dage ko da bayan Ramadan mu ci gaba da ibada. An ce idan mutum ya ga cewa bayan Ramadan ya koma baya ibadar da yake bayinta, to shaida azumin cewa akwai sai a hankali, ba a amshe shi ba kenan. Amma shaida amshi azumin ka shine cewa ka ga ibadar da ka to kana yi ba kai kasala ba, kuma ka ci gaba da ita, ka ci gaba da ibada, kuma ka ci gaba da riƙewa akan yin al'amura yanda ya kamata, baka saban Allah. To in ka ga kai haka ko bayan Ramadan, to alamar cewa Ramadan ɗinka ya amsu kenan. Saboda mai ƙoƙari akan wannan, ko da bayan Ramadan ne mu ci gaba da ibadu, muna ƙoƙarin neman kusaci daga Allah. Muraqaba ko da yaushe neman kusaci ga Allah mutum yake yi, don saboda mutum bai sani ba yaushe ne za a ɗauki ran shi. Anytime mala'ika mutuwa zai tsiya zuwa ya ɗauki ranka. To idan kuma baka shiga ba ya kenan? Mu ɗauka a ƙaddara a ce yau gobe, a ce mutum gobe zaka mutu, to kaga ya zai yi? Kaga yau, kaga istighfari yau, kaga tuba, kaga sadaka, kaga kaza, aika alheri. To ɗauka ɗin hakan ne, ai yanzu ma baka san zaka mutum ba ko gobe. To ka kula magajin ka a ibada ake so. Ko da a ce misali baka da ikon yin abu, to kai ƙoƙari iyaka iyawarka. Ba za a zo a ce ba mutum ibada ya yi ta a cikin azumi, kuma an zo azumi ya wuce, kuma shikenan ai ga wanda ya yi Ramadan shi ya sauran watanni. To ya kamata ya zan cewa ya ci gaba da ibadan nan har zuwa ƙarshen rayuwar shi. Saboda haka ba cikin Ramadan kaɗai ake so a ibada ba, dukkan wata haka ake so. So haka Ubangiji Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon yin wannan ibada a cikin wannan wata, kuma mu zama ko bayan watan mu ci gaba. An ce kun a wani masu hizima suke cewa kun rabbaniyan la ramadaniyan, ka zama bawan Allah kawai ba bawan Ramadan ba. To aka ce waye bawan Allah? Ka ce bawan Allah wanda ke bauta ma Allah cikin kowane wata ko ba Ramadan ba. Shi kuma waye bawan Ramadan? Wanda kawai sai Ramadan ya zo yake bauta Allah. To kada mu zama rabbaniyan, mu zama Ramadan, kada mu zama ramadaniyan, mu zama rabbaniyan, mu zama bayan Allah na ƙwarai ba bayan Ramadan ba. Ubangiji Allah ya taimake mu. Wannan azumi da mu za mu muka kusan gama shi, Allah ya sa mu yi shi lafiya, Allah kuma ya ba mu iko, Allah ya ba sa muna cikin wanda Allah ya yanta daga wutar shi. Alhamdulillahi wa salatu wa sallamu ala sayyidina Muhammad wa sallam. Subhanallahi wa sallam, alhamdulillahi wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ramadan,